أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta Tilawa Online TV. A wannan tasha, cikin yarda Allah, za ta fara kawo muku wani shiri wanda muka ga insha Allahu Rabbi zai kawo mana sauƙin al'amuran da muke ciki, musamman mu al'ummar Hausa Fulani. Wannan shiri mun ƙirƙiro shi ne domin taimakon kanmu da kanmu da kuma al'umma baki ɗaya, da kuma irin ƙalubale da yake fuskantar mu da kuma al'ummanmu. Wannan shiri mun sa mishi suna Wasulhu Khair. Wasulhu Khair. Insha Allahu Rabbi, duk ranar Juma'a za mu riƙa kawo muku wannan shiri. Amma ina so a san wani abu ɗaya. Mu ba hukuma ba ce, mu ba kotu ba ce, ba kotun shari'a ba ce, mu ba 'yan sanda ba ne. A'a, wata al'umma ce mai zaman kanta wadda take amfani da damarta kuma da dokoki na gabatar da irin waɗannan shirye-shirye, musamman wannan shiri da za mu fara kawo muku. Malamai ne da 'yan uwa aka haɗu domin a taimaki al'umma. Idan kun kawo mana ya gagare mu, to sai a koma ga wa'ancan bagiran da na ambata, kotu ko hukuma ko jami'an tsaro. Shirin mun sa mishi suna Wa Sulhu Khair, saboda shi sulhu alkhairi ne a cikin al'umma. Ka yi umarni da aikin alkhairi, ka yi umarni da aikin alkhairi. Aikin alkhairi, umarni da shi, akwai ayar take cewa babu wani zama ko wani bagire da za ku zauna wanda kuke tattaunawa wanda mafi yawansu sharri ne, sai dai amr bil ma'arufi wa nahyi anil munkar, da kuma umarni da sadaka, da kuma sulhu tsakanin mutane. Sulhu tsakanin mutane ba ƙaramin aiki ba ne. Har malamai suka yi bayani, akwai ƙarerayi wadda in an yi su wajen sulhu ba ƙarya ba ce, domin sabunta al'umma da suke gaba da juna ko suke ɗauki ba daɗi. Sulhu tsakanin mutane, alkhairin shi yana da ɗimbin yawa. Kai ƙoƙari ka sulhunta mutane guda biyu kafin abin ya zamanto ya shiga gida biyu. Abin da nake nufi shine, idan ka daƙile ka sulhunta tsakanin mutum biyu, to ka ceci al'umma gaba ɗaya. A lokacin da mutum biyu suke cikin gaba da juna, ba a sulhunta ba, abin zai zama gida biyu, da wancan gida da wannan gida. Idan ba a yi ƙoƙari an daƙile ba, zai koma ƙabila biyu, da wancan ƙabila da wancan ƙabila. Idan abin ya ci gaba ba a daƙile ba, abin zai zamo wato yare biyu, da wancan yare da wannan yare, har abin ya tsallaka ga ƙasa biyu, sai kaga an yi ɓarnar da shawo kanta sai kuma wani iko na Allah. Insha Allahu Rabbi, za mu fara kawo wannan shirye-shirye. Kuma tsarin da muka bi shi ne, duk mutumin da ya san yana da wani ɗan uwa, kama uwa ko uba, wa ko ƙani, wanda suke cikin wani tsananin rashin fahimta, ko shi ya mai laifin, ko kai kai laifin, ko kuma laifin aka yi maka, amma yanzu ka ji wa'azi, kana so a sulhunta ku, a ko'ina kake a faɗin Najeriya, to za ka neme mu. Akwai namba da za mu ba da wanda za ka kira mu ka gaya mana iya gaskiyan abin da ya haɗa ku, ko mata ce da mijinta, ko saurayi ne da budurwarsa, ko mai gida ne da mai aikinsa, duk wa'annan jinsi na al'umma.
Idan akwai rashin jituwa da saɓani tsakaninku, za mu ba da namba wadda za ku kira mu, kuma mu nemi shi wancan abokin naka ko shi mahaifin naka, ko uba ne mu nemi ɗan nashi, ko mata ce mu nemi mijin nata, ko mai gida ne mu nemi shi ɗan aikin nasa. Amma abin da muke so shine ka gaya mana tsakaninka da Allah abin da ya haɗa ku, kuma kana so a sulhunta ku. To nan ba za ka ɗauka da za mu sa ka kira mu ka gaya mana duk inda kake a Najeriya. Mu kuma za mu tuntuɓi wanda wannan abin yake tsakaninku, mu tuntuɓe shi ta hanyar da baka sani ba. Ba dole sai ka san ta yadda za mu tuntuɓe shi ba. In Allah ya so ya yi da cikin yardarsa, cikin ikonsa, za a sulhunta ku. In Allah ya da cikin yardarsa da ikonsa, za a sulhunta ku. In ya kama za mu tafi inda yake ne, za mu je. In ya kama kuma za mu gayyato shi ne, za mu gayyato shi. Sannan kuma idan ka ɗauki nambar, za ka rubuta mana wasiƙa da inda kake, da nambar gidanka, da nambar da inda garin da kake. Za ka turo mana text, ka gaya mana ga abubuwan da yake tsakaninka da wani, sai ka sa mana nambar wayar shi. Shikenan. So idan kai ma da buƙatar za mu biyo ka inda kake, ko ko mu kira ka inda muke, za mu yi haka. Wannan shimfiɗa ce nake muku da kuma abin da muka sa a gaba za mu yi a cikin wannan tasha ta Tilawa Online TV. Idan muka ji mun ce za mu kira ka ko za mu kira shi, ba yana nufin cewa shi zai zo da kanshi ba. A'a, mu za mu tura mishi da kuɗin motar da zai zo, ko kuma kai da ka kawo wannan, to kai za ka biya kuɗin mota ka zo, amma masauki mu za mu baka, kuma ka gaya mana duk abin da ke faruwa. Insha Allahu rabbi, kuma mun sa kafanmu akan wannan, za mu yi shi domin Allah. In Allah da kuma muna neman Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba a cikin wannan lamarin. In Allah da daga wannan juma'a da za mu je, za mu yi muku bayani takaitacce, mu ba ku nan ba kiran wayar za a yi ba, test za a yi. Mu za mu kira ka, test za ki yi, mu za mu kira ki. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya shirya mana zuriyarmu, Allah ya sa mana natsuwa a cikin zukatanmu, ya ƙara shiryar da mu, ya san mu musulmai ne masu son aljanna maɗaukakiya. A ƙarƙashin wannan kuma bayanin, akwai bayani da zai zo shi kuma na mutumin da yake buƙatar aure, mutumin da yake buƙatar aure kuma yake son mace ta gari, mace ta gari. Haka ke ma kina buƙatar aure, kina son miji na gari, a duk inda kike a Najeriya za ki iya tuntuɓar mu, ki gaya mana adres ɗinki da inda kike, adres ɗinka da inda kake. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, za ka samu mace ta gari, ke ma za ki samu miji na gari. Amma sharaɗi, idan fa kana son mace ta gari, idan kina son miji na gari, to ki tabbatar ke ma ta gari ce. Ki gyara tsakaninki da Allah, ki gyara dangantakarki da al'umma da iyayenki, ka gyara dangantakarka da iyayenka da al'ummarka, da kuma ka gyara dangantakarka ga Allah subhanahu wataala. To insha Allah zaka nemi, zaka samu ta gari, ke ma insha Allah zaki samu nagari. Wannan su ne abubuwa guda biyu wanda muke za mu yi su a cikin wannan tasha bi iznillahi rabbi, da kuma sauran maudu'an da za su zo. Abin muna yin shi ne ɗaya bayan ɗaya. Muna addu'a, ku samu a cikin addu'a akan wannan aiki da muka ɗaukan ma kanmu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin shi. Za mu ba da namban waya, za ku yi test da sunanku da sunan garinku, mu za mu kira. Da fatan Allah shige mana gaba, kuma ku taya mu addu'a. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.